Babu wani dalili na son zuciya da zai sa mutumin da ya yi imani da Allah da ranar lahira ya kashe kansa. Mutum ya kashe kansa kawai saboda ya rasa wani abun duniya. Gwanda-gwanda ma wanda ya shiga wani matsatsi na rayuwa, misali wanda aka yi masa wani mummunan ɗauri, ko kuma wanda wata cuta mai ƙarfi take cinsa kuma ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ya shiga wani yanayi wanda kwata-kwata baya jin daɗin rayuwarsa. Gwanda wannan a iya cewa wannan wani dalili ne na wahala ya tunkuɗa shi ya faɗa cikin kashe kansa, amma tare da haka shi ma faɗan wuta ne. Domin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, kamar da zo a cikin hadisai ingantattu, hadisan da kowanne ma'anarsa tana komawa ne ga uquba ga wanda ya kashe kansa. Manzon Allah ce duk wanda ya kashe kansa da wani abu, to za a yi masa azaba da wannan abin har zuwa ranar tashin alƙiyama. To saboda haka muke cewa wanda ya kashe kansa ba zai ya kashe kan ba sai idan ya kafircewa ranar gobe alƙiyama. Domin in ya yadda cewa azabar can ta fita nan, dan me zai kashe kansa bayan ya san Allah ya tanadi azaba ga wanda ya kashe kansa? In ya yadda cewa azabar can ta fita nan, ta za a iya kashe kansa bayan ya san duk irin wuyar da yake ciki a nan duniya mai wucewa ce? A 'yan shekarun da suka gabata an samu wani gungu na wasu mata waɗanda suka riƙa yunƙurin kashe mazajensu, wasunsu ma sun kai ga kashe mazajen saboda kawai mijinsu ya ce zai ƙara aure. Kama daga kan Maryam Sanda da ire-irenta, da matar da ta zuba wa mijinta ruwan zafi a gabansa ta ƙona masa al'aura saboda kawai ya ce zai ƙara aure. Har zuwa kan matan da suke ƙoƙarin kashe ita wannan kishiya ɗin saboda zafin kishi, kamar abin da ya faru a ƙaramar hukumar Doguwa da ke jihar Kano. Haka matar da ta kashe ɗanta kawai saboda mijinta zai mata kishiya, ta yi uquba akan ɗan da suka haifa. Duk wannan jeri ne na haukan mata da rashin hankali da rashin imani wanda muka gani. To wannan ita kuma nata nau'in haukan bai tafi kan wasu ba, ya taƙaice ne akan kanta, domin bata yunƙurin kashe kowa ba sai kanta. Shin da ita da su haukan waye ya fi ƙarfi? Wannan baiwar Allah ta yunƙurin kashe kanta ne ta hanyar ƙone kanta da fetur, wato ta cinnawa kanta wuta. Yayin da ta ji zafi sai ta fara kiran a kawo mata ɗauki. Dandanan mutane suka garzayo kuma aka taimaka mata aka kashe mata wutar. Abin dariya. Ashe ma dai duniyar bata ishe ta ba. Ke da kika kulle ƙofa kike so ki mutu ki bar wannan duniyar, ya aka da kika ji zafi kika yi ihu? To da yawa daga cikin masu ƙoƙarin kashe kai galibinsu sukan yi ƙoƙarin neman a taimaka musu, sai dai kuma lokaci ya ƙure. Wanda suke zuwa su sa igiya su rataye kansu suna cikin wannan kakarin mutuwar, akan samu gawarsu wani lokacin sun sa hannu suna ƙoƙarin cire igiyar, amma kuma babu dama. Waninsu za ga harshe ya zazzago kamar yana so ya kira ya yi ihu a zo a taimaka masa, amma ba a zo ba. Wani saurayi da muka taɓa ambata muku shi a baya, wanda ya yunƙurin yanke al'aurarsa saboda kawai budurwarsa ta ƙi aurensa za ta auri waninsa. Shi ma da ya ji zafi ihu ya kama, dandanan aka zo aka tafi da shi asibiti. Haka ma wannan matar da kuke gani a cikin wannan hoton mai sanye da baƙaƙen kaya, ita ma haka ta ɗebi guba ta sha da niyyar ta kashe kanta. Bayan wuya ta wuya ne take ihu take sanar da cewa guba ta sha. Dandanan aka rankaya da ita asibiti, amma kuma kafin a ɗau wani mataki ta ce gagarin kunan. Wannan abu ya faru a shekara ta 2019 a jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Lere. Haka lamarin wannan mai baƙaƙen kayan ya gudana. Kuma in kuka ji dalilin da yasa ta yi yunƙurin kashe kan nata, ko ma mu ce ta kashe kan nata, dalili ne mai ban haushi. Ta kasance mai saɓani da mahaifiyarta, kuma tana faɗin baƙaƙen kalamai ga mahaifiyarta, har ma an ce tana zagin mahaifiyarta ta. Kan kasancewar yayanta yana mata nasiha akan ta daina zagin mahaifiyarta, ta ƙullace shi, har ma ta kai ga ya mata barazana da cewa zai mata duka idan bata daina zagin mahaifiyarsu ba. Wannan ne yasa ta fusata ta je ta siyo gubar fiya-fiya ta sha, wanda kuma hakan ya sanadiyar mutuwarta. Kaga wannan in dai lafiyar talau ba hauka ne yasa take wancan abu ba, babu shakka sai ta fi kowa ganin azaba. Zai wuya wannan ta samu wata rahama daga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari mu koma kan batun waccan matar aure wacce ta cinnawa kanta wuta saboda kawai za a yi mata kishiya. Ko kun san cewa kishiyar da za a yi mata ba wata budurwa ce sabuwa za a auro ba? Ba kuma wata bazawara ce baƙuwa a wajen mai gidan ba. A'a, uwar gidansa ce, uwar 'ya'yansa wacce ta gabace ta a gidan, wato tsohuwar matarsa ce da suka rabu. Bayan sun rabu yake ƙoƙarin sake aurarta ya dawo da ita gidan. Zafin kishi ya turnike wannan amaryar, wato ta biyun, ita kuma ta cinnawa kanta wuta domin ta bar wannan duniyar, domin a zatanta da ta ga ranar da za a dawo da wannan uwar gidan gwanda ta ga ranar jana'izarta. To dan Allah wani irin daƙiƙanci ne wannan? Wani irin rashin hankali ne ya wuce wannan? A ce mutum zai dawo da matar da ta riga yake rayuwa a gidan har ma tana da 'ya'ya, amma saboda tsabagen rashin hankali kin zaɓa ki kashe kanki da a ce an dawo da ita.
Ai ko da za ki kishi da wata mace, kamata ya yi kishin ki da wannan wacce zai auro ya yi sassauci. Haka lamarin kishin mata yake, a duk lokacin da wutar kishi ta ruru a zuciyarsu, takan kama mariƙin hankalinsu, ta hana hankalinsu aiki kwata-kwata. Abin da da yawa daga cikin mata ba su sani ba game da kishiya shine, ita wannan kishiya da kike gudu mace ɗaya ce, wacce in ta shigo gidan za ki santa, za ki san ɗabi'unta. Kuna zaune da ita a cikin gida a matsayin matarsa ta halal, kamar yadda kike a matsayin matarsa ta halal. Kin ga wannan, ko da za ki kishi da ita, ba ita ya dace ki wa irin wannan mummunan kishin ba. Akwai wasu mata da yawa, ba mace ɗaya ba, suna nan a titi suna kwalliya, suna jan hankalin mazaje. Wasunsu matan banza ne, ba mata ne na gari ba. Irin waɗancan matan banza sukan ja hankalin da yawa daga cikin mazaje masu aure, wani ma dattijo ne mai furfura. Ta yadda za ka samu mutum da shekarunsa da 'ya'yansa da matansa, amma yana bibiyar wasu shaiɗanun mata. Yau ka gansa tare da wannan karuwar, gobe ka gansa tare da waccan karuwar. Duk wani lungu da saƙo da ake bariki ya san gurin. Duk wata karuwa da take tashe, ƙoƙari yake ya kashe mata ko nawa ne don ya alfasha da ita. Daga cikin magidanta akwai waɗanda ba sa zina da kowace irin mace sai ƙananan 'yan mata. Yara 'yan mata masu raunin shekaru su suke nema. Yau ya ɗauki 'yar wannan ya kai wancan hotel, gobe ya ɗauki 'yar wannan ya kai wancan hotel. Haka kawai suke irin waɗannan miyagun ayyuka gaba gaɗi, babu sanin aƙibar abin da zai biyo baya. Daga cikin irin waɗannan magidanta akwai waɗanda ba sa harka da kowane irin mata sai fasikan matan aure. A duk inda suka ji labarin wata fasikar mace tana da aure, irin waɗannan matan suke bibiya. Wata matar ma kamammiya ce, ba fasika ba ce, amma za su yi ta bin kowace irin hanya don su ga sun ɓata mata tarbiyya. To ya ke ‘yar uwa, wacce ce daga cikin nau'in matan nan ya dace ki kishi da ita? Waccan mace ɗaya wacce zai auro ya ajiye ta a gida kamar yadda ya ajiye ki? Ku haɗu ku tallafa masa, ku taimaka masa wajen bauta wa Allah, ko kuwa waɗancan shaiɗanun mata nau'i-nau'i, kala-kala, masu salo daban-daban, waɗanda za su tunkuɗa shi zuwa wutar jahannama, ko kuma ma su sanya masa wata cuta wacce zai zo ya zuba miki ki ta fama. Sannan ya ku mata, ba kwa duba cewa akwai dubban mata a titi suna son aure babu miji? Akwai 'yan mata masu tasowa suna so su ma aure su, a shigar da su gidan aure, a ɗauke musu nauyin rayuwa irin yadda ke ma aka ɗauke miki. Akwai zaurawa kala-kala, wata bazawarar sakinta aka yi, wata bazawarar mijinta ne ya rasu. Ki sani fa, duk inda aka ce ga wani mai gida ya mutu, to in matansa nawa ne, gaba ɗaya sun zama zaurawa. Ire-iren waɗancan mata da mazajensu suke mutuwa, shin kin musu adalci? Idan aka ce kowa zai zauna da mace ɗaya, wannan adalci ne? Yaya kike gani idan mai gidanki ya sake ki? Yaya kike gani in ma bai sake ki ba, ranar da ya kwanta ya mutu, kika zama bazawara, wani mutumin kirki ya fito, kin yarda da tarbiyyarsa da halinsa da arzikinsa cewa zai iya riƙe ki ya rufa miki asiri, ya zo da nufin ya aure ki, amma matarsa ta yi fir ta ce ba ta yarda ya aure ki ba. Yaya za ki ji? Shin za ki kira ta a matsayin adila ko ko za ki kira ta da suna azzalima? Da haka muna nasiha ga mata da ku ji tsoron Allah Subhanahu wata'ala, ku sanya kishin ku ya zama kishi ne na kyautatawa ɗa namiji. Ki riƙa na rige-rige ke da kishiyarki wajen yin abin da za ki fi mallakar mijin ya fi karkata gare ki, ba wai abin da za ki cutar da shi ko ki cutar da ita ba, ko kuma ki cutar da naki kan. Sannan uwa uba, kina haihuwa, ta yiwu kin haifi 'ya'ya mata, wataƙila 'ya'yanki uku mata ko huɗu ko biyar ko shida, kowace sa rai kike miji ya aure ta, ya zauna da ita, ya rufa mata asiri. Yaya kike gani idan a cikin 'ya'yayenki wata ta zo yin aure, sai Allah ya kaddara mijin da za ta aura yana da mata, amma matarsa ta hana, shin za ki ji daɗi? In kin ce ke fata kike 'ya'yanki kowace ta auri mara mata, na'am an ji ɗin, shin kina da yaƙinin kowaccensu in ta auri mai matar ba za ta zama bazawara ba ta hanyar a sake ta ko kuma mijinta ya rasu? Shin za ki so in ta tsinci kanta a wannan yanayin ta je za ta yi aure, matar wanda zai aure ta ta ce ba ta yadda ba? Da haka wajibi ne mu riƙa sara muna duban bakin gatari, kada son duniya ya riƙa rufe mana ido. Da haka irin wannan mataki da wasu mata suke ɗauka na kashe maza ko kashe kishiya ko kuma kashe kai ba mataki ne mai kyau ba. Mataki ne na janyo wa kai tsinuwar Allah da mala'iku da mutane baki ɗaya. Kin yi saboda ki samu mijin, ki kaɗaita da shi ke kaɗai, gashi kuma kin rasa shi, ta iya yiwuwa ƙarshe ki rasa ranki, kin ga baɗi ba rai kenan. Sannan a duk lokacin da wutar kishi ta tarnaƙe miki rai, kamata yayi ki fara tunawa da azabar Allah. In kin kashe wani ko kika kashe kanki, shin Allah zai ƙyale ki? Ita fa azabar Allah ba wai sai a lahira ba, a nan duniya ma akwai musibu da bala'i da za su yi ta bibiyar wanda ya saba masa. Wallahi wanda yake irin wannan muguwar ɗabi'ar ta kashe mutane ko kuma yake ƙulle-ƙulle wajen cutar da al'umma, irin wannan uƙubar da Allah zai masa sai ta shafi zuriyarsa inda bai tuba ba. Shin za ki so ki mutu Ki bar 'ya'yanki su ta shan wahala a wannan duniyar saboda zanubin da kika aikata? Ai za ki so zuriyar ki ta yi albarka. To idan ma ke mai ƙeƙasasshiyar zuciya ce maras imani, ba za ki iya tunawa da azabar lahira ba, to ki tuno da irin tsanani da uquba wacce za ki iya fuskanta sakamakon hukuncin da hukuma za ta yanke maki. Domin kuwa ba zai yiwu hukuma ta ƙyale ki ba bayan kin yi aika-aika ta hanyar kashe wani ko lahanta wani. Shin irin matan da suke kashe mazajensu ko kishiyarsu ko su lahanta, akwai wacce kika ga tana yawo a ban ƙasa? Duk suna can a ɗaure, daga wacce aka yankewa ɗaurin rai da rai tare da horo mai tsanani, sai wacce aka yankewa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Da haka waɗancan ba ababen koyi ba ne. Ki ji tsoron Allah, ki yi ƙoƙari ki gyara halayen. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Allah ka kare mu daga muguwar mata, ka kare mu daga mugun aboki, ka kare mu daga muguwar rana. Allah ka kare mu daga mummunar kaddara. Allah ka haɗa mu da dukkan alkhairi, ka tsare mu daga dukkan sharri na duniya da na lahira. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.